Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kowa darling, ni ma darling, haka ke ma darling.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma, mai sanya taɓo masoyi shi za ya gani.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma, mai sanya tabo masoyi shi za ya gani.
Eh, tambalili masoya, tambalili masoya. Ne miki ƙauna ababa anini, kin ji cikar nufina, ko da a bacci babu matashi zaki kisa a kaina.
Tun da kai kirana, za na zo masoyi.
Taho ya ake.
Taho guri na kowa ya gani.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma.
Mai sanya taɓo masoyi shi za ya gani.
Tambalili
Masoya,
tambalili
masoya.
In aka ce matarka ta farko ni ce zan yi juyi. Kowa ya kauce min daga hanya zan ga fitar masoyi.
Tafiya nake yi don kisan ina yi.
Zaɓin da na kai gidanmu kai sun ka gani.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma.
Mai sanya tabo masoyi shi za ya gani.
An kaɗo gangar ruwa tashi mu rausaya mai juyawa. So da so shi idan na yau ba na biɗar arake gogewa. Nan ya kira mai ya armashi ke saka kunnuwa ke tarbewa.
Kada kai ɗauri da ciyawa, tunda san ka baya gidayuwa, tilas su kau da adawa, na baka kai ba ruwa.
Ki fito ki ga mai kiran ki ne za ki gani.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma.
Mai sanya taɓo masoyi shi za ya gani.
Duka motsi ina ƙara tunaka.
Bishiyar ta yi ‘ya'ya zana tsinka. In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma. Mai sanya taɓo masoyi shi za ya gani.
Kai mini tamburan so, ai tun da dai ina so, wanke ni da soso, ka ja gaba a layi.
Kamshi na feso, shishi na tashi taso, dan na san kina so, jara gamar masoyi.
Ku taho ku ga masoyi shi ne da nake so, ku biya ni biyan haraji kafin ku gani.
Yake tunani sosai, zuciya da rasai, fuffukai matasai, za su zama azani.
Ka riƙe ni sosai, zan riƙe ka sosai, tallafin gilasai, zan yi babu raini.
Ki daga ki gani sassan ki san mai dubi kasai, kin nisa cikin tsatso na raina da jini.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma, mai sanya tabo masoyi shi za ya gani.
Tambalili masoya, tambalili masoya. Karki ji komai, karki ji komai tawa cikin gidana. Kalli ido na kalli idan ki fuskata ta nuna.
A iya sani na, ka tsaya a raina.
Boye mana sirrikanmu dan kan su gani.
In suka sha da ruwa, mu kuma sha da zuma, mai sanya tabo masoyi shi za ya gani.
Ranki ya daɗe. To ai ba zan taɓa tsammanin haka da gare ki ba. Ina zaton kamar yadda na amince, haka ya kamata ki amince. Tunda na tabbata cewar magabatan ba za su zaɓa mana abin da ba abin alheri ba.
Dakata. Ba na son haka. Na ce ba na son ka. Wallahi da zaka bi shawarata, da ka janye kudurinka a kaina. Saboda ba na son ka.
Ko da dai ba kya sona, amma kin san ba da gani ba ne ko.
To bari in tambaye ka ko bari in ga maka. Da baka yarda da haɗin ba, idan suka yi haɗin ka ce ba ka so, zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba, ba za su ce maka dole ba, saboda kai ma ka aminta ne da haɗin. Ni dai bari in gaya maka, ka san ni ba na son ka. Kuma idan ka ce sai ka aure ni, wallahi ba za ka taɓa jin daɗi ba.
To ina so in shaida miki, kada ki kuskura mahaifinki ya ji wannan furucin a bakinki, abin nan da kike faɗa. Ke kanki kin san halinsa, ba zai ƙyale ki ba. Kin san shi sarai, in gaya miki.
Gaskiya Umma, abin da na zaɓa wanda raina yake so. Ba na son Ibrahim. Ya za a ce za a fitar min da Ibrahim?
A barki ki zaɓi wanda kike so. Duk yawan mutanen da kike ta tattara sa ƙofar gidan nan, wannan izo, wannan izo, wannan itafi, wannan izo, wannan itafi. Duk kin rasa mijin da zaki aure a gidan nan a cikin su? Dan miji ƙwaya ɗaya dai a ce kin rasa shi. Kuma mahaifin naki da ya ce zai fito miki da mijin, ai ke ma kin san ba zai fito miki da mijin da ba za ki so shi ba. Ba zai fito miki da mijin da ranki zai ɓaci ba, kuma ba zai fito miki da mijin da zai so shi kansa ba zai so ya cuce ki ba akan magana aure.
Ko da ba zai ba Umma. Gaskiya ne a yanzu ya min zaɓin da zuciyata ba ta gamsu da shi ba. Saboda ni ba na son Ibrahim. In dai kuma ka ce za a tilasta, to ina ganin ba za a iya samun matsala.
A samu matsalar dan ubanki. An riga an zaɓa miki. Kuma abin da zaki yi kenan. Kuma shi zai baki. Ita matsalar ma za ta ci ubanta. Kin ji ko? Za mu yi maganin matsalar dan ubanta, matsalar ita kanta. Kin daɗe baki matsala ba. Kuma an riga an gama an zartar da hukunci. Duk abin da zaki sai dai ki je ki yi. An riga an baki. Sha kawai. Sai dai kawai ki ta lodin mutane a ƙofar gida, wannan izo, wannan izo, kin mai da mutum ta ce gidan wata ta zo?
To duba nan ki gani.
Ka san wani abu ne?
A'a, sai kin faɗa.
Ka san dai ba sai na buɗe baki na ce ina son ka ba. Daga ganin tsabagen ƙwayan ido na, ka san a cike yake da. Shi yasa mutane suke cewa ina yawan begen ka.
To ai ni na san da wannan tuntuni. Tsananin tunanin da kika yi zurfi a ciki nawa da kuma yanayin yadda kike yawan bege na ya tabbatar min da cewa lallai na riga na gama samun ki gaba ɗaya. Ku ba ki san da wannan ba. Ai ni na tattara komai nawa, dukkan al'amari na na riga na miƙa miki su.
Ah, wai da gaske kake ka tara komai da yadda da amana ka danka mu?
Kaɗan ma kika ji. Ai ba ki san ma da ni fa ina ganin fa ba zan iya miki kishiya ba fa.
Allah za ka yi kishiya ba. Wash!
Me yasa, me faru?
Wani abu ne ya soke ni.
Suka kamar me?
Kibiyan shauƙin son ka sabuwa shi ya sauke ni a zuciyata.
Wash. Kake rufe ni fa.
Kasancewa mu kasance ma'aurata. Ba a komai sai son ka da begen ka.
Kin riga kin tabbatar min da komai. Aikinki aikace ya nuna min, kalamanki a baki sun tabbatar min.
Abokina, ka lura ka kuma duba.
Eh,
Wallahi ba duka mata ba ne abin da a yanzu wannan lokacin da ake ciki. Wallahi za su yi maka shigo shigo ba zurfi su nuna maka kai kai kaɗai ne a rayuwarsu. Bacin ƙarya ne akwai wasu.
Banda Kulu. Banda Kulu. Saboda yanayin yadda take gabatar da al'amuranta zuwa gare ni, yanayin yadda take hidima na soyayya zuwa gare ni, yanayin yadda take ƙaunana, shi ya nuna min cewa ta bambanta da sauran. Kai bari ma in gaya maka, baka san wani abu ba. Kulu, ni kaɗai ne masoyinta. Ba ta soyayya da kowa.
Mace? Ni fa ina kan bakata. Wallahi mata abin tsoro ne.
To, haka ka ce, amma na tabbata bari in maka rantsuwa.
Da.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Daga ranar da Allah isa kuka yi ido huɗu da Kulu, kai kanka ranar zaka fara kwaɗayin soyayya. Ai ita tata daban ce.
Yaushe za mu je mu haɗu da ita?
Ai ya kamata dole ma ɗauke ka kai. Kulu fa ba irin matan da zaka tsaya kai makallo ɗaya ba ce.
Eh.
Duk da dai addini ya hana, idan ka kafa mata ido tana tafiya tana tafiya tana tafiya, ba za ka so idanunka su ɗauke ba.
Eh. Eh.
Ina abin da Turawa suke cewa complete package.
A kallace kenan. Ita kenan.
Ita ce.
To amma tsaya. Halayyar fa. A nemo.
Complete. Ka fata ni fa.
A'a, ma nemo.
A'a, ina ai ka fata ni fa na gaya ma. Ai ni bana jin komai magana.
Kai.
A'a, bana jin komai. Wallahi bana jin. A'a ba.
Hello Farida, gana a cikin gadin din ban ganki ba. Kina ina? Ok, to bari in karasa gurin ki hanzarta sai sami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai halitta. Ina ma zan samu wannan yarinya. Wannan zan iya ɗaukanta in haƙura da kuɗi. Saboda yanayin tsarinta.
Ni da ke muka kasance tare, darling.
Sannunka. Na san baka gane ni ba. Suna na Kulu. Kuma ni ƙawar Farida ce. Ta ce za mu haɗu da ni, da kai, da ita a nan. Ni ma na gane ka ne saboda na taɓa kallon hotonka a cikin wayarta.
Ok. Ah, ya kamata mu ɗan samu guri mu zauna, mu ɗan tattauna, mun yi wa da ita ta ce min tana zuwa ita ma.
To shi kenan.
Kowa darling, ni ma darling, haka ke ma darling, kai ma darling, kowa darling.
Wato, tunda na hango ki daga nesa, sai jikina ke bani cewa ko da idanunmu ba su taɓa ganin juna ba, to na tabbata zukatanmu sun taɓa haɗuwa a wani gurin.
Babu mamaki. Dawa Farida ta gaya min kai ƙwararre ne wajen tsara zance. To in ku har haka ne sai ka gaya yaushe da zuciyarmu suka shaƙu da juna.
Mu je samu guri mu zauna, za ki sha labari.
Haka ne?
Ƙwarai da gaske.
Wai kai ba ka sha lemon ba ne?
A'a, ai ba sai na sha ba ai. In zauna kawai ina kallon ki ma kina sha, to ni ya wadatar.
Haba dan Allah ka ga fashin da ne fa tun ɗazu fa ka ga iya shan da ne, ai ya kamata kai ma ka sha naka ka fara shan.
Idan kika shanye wannan ma zan ƙara miki da wani.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Yawa. Sai ki sha ki maƙil.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai dama na san za ki riga ni zuwa.
Wallahi ƙawata, gari ne ni da mutumin ki muna ta hirar mu.
Mai, kai haƙuri, na ɓata maka lokaci ko?
Ba komai. Zuwan ki yanzu ma yayi daidai.
Ai dama ita ce kullum da nake gaya maka.
Ai ina ganin ta na gane ita ce tun kafin ma ta yi magana.
Yanzu abin da ya kamata a ce mun ɗan samu wani abu mun sa a baki, ko ba haka ba?
Ki je ba?
Eh.
A'a, lemonka.
Ah, na ta ai zaki.
Soyayya gaman jini ƙauna sinadari kenan na rayuwar duniya. Kowa darling ne, kai ma darling ne. Inda so har da ƙauna ne farin cikin zuciya, kai darling ne, kowa darling, ni ma darling, haka ke ma darling, kai ma darling, kowa darling.
Salamu alaikum.
A to ya kuka gani? Tsinke nawa za a yanka mana, bakwai haka ko takwas, saboda mun ƙara ai da baƙuwa ko?
Gaskiya, kada ku damu, ni ba na buƙata. Ɗazu dai na zo nan gurin da yunwa, amma yanzu wallahi na ƙoshi. Ku dai siya iya wanda za ku ci.
Kadda ki ce baby na ciyar da ke.
What do you expect? In barta da yunwa? Ai baƙuwa kamar wannan idan aka barta da yunwa, ai sai ya zama abin tuhuma ai.
Haka ne, amma ku gaya mini wani irin abinci kuka ci don irinsa zan sa sai in ci.
A ke dai tunda dai kin kama guri mai nama, ki yanki ko da tsinke guda 100 ne a yanka miki. Saboda mu abincin da muka ci na musamman ne.
Haka za ka faɗa?
To ai ita baƙuwa ce, za ta tafi ta bar mu ne da kai.
Au, to ai ni kuma daga yau na zama 'yar gida, haka ne?
Ƙwarai da gaske.
Kin ji batu.
To shikenan. Ni ma na fasa cin naman nan.
Allah dai yanka miki.
Zan je in nemi abincin da raina yake so in siya in ci. Kuma ba zan san ma kowa ba.
Ah, to mu special muka ci.
Ƙwarai da gaske. Kawai dai ke dai je dai ke nemi wani abu, amma mu dai kam ai.
Au, haka ma za ka ce?
A to amma ya kan.
To ka ji.
Kaga, ni ba na son yin harƙalla da ƙananan mutane. Ba na son harkar karanta, gaskiyar magana kenan. Da haka abin da za a yi ₦5 miliyan zan baka. Idan wannan harkar ta yi maka, ka turo da account number in saka maka idan ya so. In ka kawo min takardu komai yakan kama sai in yi balansin ɗinka da. To ina jiran ka.
Salamu alaikum Alhaji Sarki. Eh gashi ya gama. Alhaji Sarki. Ina ci.
Sarki, wannan harkar filayen shi ma saboda na ga filin ya fito ta hannunka ne yasa zan ba da haka. What? Ka gane?
Wato tunda Allah ya sa yallaɓai duk cikin 'yan matansa babu wanda yake ganin mutuncinta, ya kamata ki taimaka masa ya nutsu.
Kana nufin ka ce ya fi ganin mutunci na fiye da kowace mace?
Wai kina nufin baki san haka ba?
To ai ni a tunanina akwai manyan mata a gabana.
To maganan manyan mata babu ita. Duk cikin 'yan matan da yake da su a rayuwa babu wanda yake ganin mutuncinsa sai ke.
Ya faɗa maka wani abu a kaina ne?
Ko bai faɗa min wani abu akan ki ba? Yanzu a kwanan nan yana wani shirye-shirye kawai za ku ke ta hazo ki da shi.
Ke ta zo, ina za mu je?
To, kin san yallaɓai muskili ne. Bai faɗa amma dai za ku yi wata muhimmiyar tafiya na rantsi da Allah.
To amma kana nufin ka ce me yasa ya fi so na fiye da sauran matansa?
Wato bari in buɗe miki wani aiki yau. Sauran matan da duk kika gani yallaɓai suna kusanta sa ba fa shi yake so ba. Kawai suna bibiyarsa ne saboda kuɗinsa kuma yana da kyauta. Wannan ne dalili ke kuma ya riga ya auna ki a sikeli. Wallahi sai ya gano kawai tsakanin ki da Allah kike son sa. Ai ko je mun yi zancen.
Allah. Allah na gode maka.
Shawara abu ɗaya ne za a yi. Ki ban mun komai a hannuna zan tattare wayoyinsa in karɓe mu kullum motar. Sai ki ɗauke shi ku tafi wani guri muhimmi ku keɓe. Ta nan ne zai samu nutsuwa na rantsi da Allah.
Ina za mu je?
Ai wannan shawara ta rage gare ki ranki daɗe. In kai daɗe.
Ka san na mamaki da ka sai ka ɗauke ni? Saboda sauran maza yanzu tsoron matan nan suke. Na rasa kan me.
Amma baiwar Allah, ina ganin ai ko ba komai ba, ko dan ruwan saman nan da ake yi, ai ko wane ne ya zo wucewa ya kawo miki agaji ai.
Gaskiya ne, kuma ka san wani abu? Wallahi ni ma ba dan ana ruwa ba zan taɓa tsayar da kai ba. Saboda ni ya zan shiga motar ma wanda ban san shi ba. Ba zai in shiga ba, ni kaina ma tsoron maza nake ba ran ɓoye maka ba gaskiya.
Dan me zaki ji tsoron maza?
Haka kawai yanzu ka ga ban fa san ka ba fa. Baka fa san ni ba in ba dan lalurar ruwan nan ba me zai haɗa mu?
To ai sanadi ne ai komai a rayuwar nan. Kuma wani abu da nake so ki gane shi ne Allah ya yi miki zubin halittar da duk wani ɗa namiji idan ya ganki a bakin hanya dole ya ɗauki wannan damar domin ya ga bara ya kawo miki agajin farko Bayan ya yi tukunna ya zo ya baje hajarsa ko zai samu karbuwa. Amma ina za ki je?
Tudun Maliki zan.
To ba dama, tunda ni ma Zuro zan je, ai ba sai na ce wai bara in tsaye da ki ajiye ki ba wai kun ƙarasa a bara in je in kai ki ma gida zai fi. Tunda kusa ne ko? Yawwa. Amma garin yau ya yi albarka, an samu ruwa.
Yanzu ranka daɗe, ka duba. Daga jiya zuwa yau fa kenan. Kwana ɗaya fa ka duba yanda Zubaida ta canja ka. Zu baby. Baiwa Allah, Allah ya saka miki da alkhairi. To yanzu wannan fa iya kwana ɗaya kenan. Ina a ce yau shekara za ku yi kuna tare. Wani irin canji za a samu, ranka daɗe?
Bayan ni gani ne ma kamar baya son kasancewa tare da ni.
A'a, ya za ki faɗa haka kuma? Kawai gani ne ya za a yi daga mun fara soyayya da ke, kawai sai a ɗora miki nauyi da gangan.
To menene dan na kashe maka kuɗi? Sai dai kuma in ka raina.
Sam, ban raina ba, amma abin da na gani shine tun da na muka fara soyayya da ke, ban taɓa kashe miki naira daga cikin dukiyata ba, bayan kuma ina da dukiyar ne. Amma ke kin kashe mun kuɗaɗe kuɗaɗe daga hannunki. Kuma ni dama na yi haka ne ba wai don komai ba, don in gwada in ga shin kuɗi na kike so ko kuma ni. Sai na ga kuma hankalinki gaba ɗaya ba akan dukiyata take ba.
To kuma ka gani kullum ina roƙon Allah ya bani kuɗin da ni zan kashe maka. Bai kamata a ce dan abin duniya ba dukka bi ka shiga damuwa.
Allah sarki. To ranka ya daɗe, ni ina da wani abu. Ni abin da nake so da yarinyar nan, tunda Allah ya sa an samu fahimtar juna tsakaninku, ka ɗauke ta ku bar ƙasar nan. Alabashi in kun dawo ina roƙon alfarma sai a ɗaura aure. Wannan ita ce isha alfarma da nake nema in za ta yi fa amma.
Na yi alƙawari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah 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 ya taimaki Lailatul Qadari.
Kai.
Kai na san baka gane ni ba.
Eh wallahi.
Ni ne wanda kai wa alkawari akan maganar kuɗin gida da na zo na gaya ma, to yanzu haka ma an yi watsitsi da kayan.
Alƙawari kuma ka san mutanen ne da yawa. Ni ne maka alƙawari?
Eh, ka ce in dawa shegari, sai na je da kwana 4 ko 5 ina yin aika ina zuwa da kaina. Aka ce min kana Malaysia da Cairo da Dubai.
Wa? Malaysia. Malaysia ake cewa da Allah, da Cairo da Dubai.
Shine ni da inji ya ce min hungo.
To kuma ka rasa inda zaka same ni. Sai ina guri ina hutawa hankali na a kwance zaka zo ka ce zaka yi min maganar kuɗi. Me ya kwan ka same ni a gida? To bani da kuɗin a nan, ka same ni a gida kamar yadda na maka magana.
Wallahi yanzu ma motocinka na gani da sunayenka da a jiki, na ce to in Allah ya da na san zan yi katari a nan gurin.
Au, hatta kai yanzu motar sama kuke bi kuna ganin ina ihara sannan ku fito?
A sakatare ba haka ba ne.
Ka da Allah.
Dalla ta dalla ta jika.
Sakatare, a sakatare na'am mama.
Kaga nawa ne?
A'a, ba ruwanki.
To ai ba wani abu ba ne dan na bashi aiko.
Ba fa ruwanki fa.
Nawa ne?
82
Warka.
Na?
kace 82, 80 ne.
80?
Eh, 80 ne momi.
80 a oga. Sau kai da shi kamar 200 na je ce fa.
Ni na san ma nawa nace masa ne?
Wannan wace irin unguwa ce abin nan anya kuɗin haika bai baka ba?
Kai da kai. Allah sarki kai.
To gashi.
A'a, ni za ka wani. Ina tuwa ta.
Tashi ka tafi dalla. Tashi ka tafi.
To, na gode yalla bai.
Haba.
Oya, afa ka ce mai.
Irin wa'annan ki daina, baki san halin ƙari maƙaryata ne. Wallahi maƙaryata ne.
To ai na ga ba wani abu ba ne dan ya nemi
Wallahi in ka duba ranka daɗe wallahi ma ba ma abu nan
Ni wannan tunda ni na yi alƙawarin zan bashi, zan maida miki da kuɗi. Kawai saboda ba yau.
Mai da kuɗi kuma?
Na gaya ma idan ka ga yarinyar nan daga siffarta da kalarta da yanayin kyawunta, babu ɗa namijin da zai ce ba zai iya falling ba. Ni ma sauƙi na samu wallahi, saboda ni ne na fara daga farko kuma na karaf na rufe komai. Allah abokina.
Ka sa abin da nake so kai?
Ah.
Na haɗu da wata yarinya.
Eh.
Abokina ta sace min zuciya. Yarinya ce wadda duk wani ɗaya namiji in har zai ganta ya tozali da ita, zai tabbatar masa da cewar ita ce amsar tambayarsa a cikin zuciya na wace ce tafi dacewa da ni.
Eh.
Dan kana ganin ta zaka ce ita ce.
To amma kai tsaya tsaya.
Yarinyar nan ta yi.
Amma kai da mamaki. Nan ka zo kana mun magana cewa kai baka ga macen da lokaci guda ɗaya za ta iya sace maka zuciya. Baka ga macen waye ba, duk mayaudara ne.
A'a. Mm-mm.
To ya haka haka?
Mm-mm. Ai baka sani ba. Akwai suɓutar baki. Kuma wannan abin da nake so da kai shine yarinya ce wadda kalamanta, lafazinta da mu'amalarta da yadda take Kai kanka ka san daga gidan mutunci ta fito.
Eh.
Kuma kana kallon ta ka san ba za ta yi ma ƙarya ba. To wannan abin shine ai yasa gaba ɗaya na zautu.
To ba matsala.
Gaba ɗaya na tafi.
Yanzu kafin mu je in ganta, ka fara zuwa ku tozali da Kulu tukunna.
Eh.
Ni na gaya ma.
Na kudu ma ya ganka sare. Ka je gida ka ce ya faɗi.
Ah, gaskiya ne, gaskiya.
Kai.
Na san za ki mamakin zuwa.
Ban yi tunanin haka ba. Dama na san dole za ka zo, kuma na ji a jikina. Ko kai ba ka yi tunanin hakan ba?
Idan har hakan na ji, to ke ya aka yi kika sani?
Ba kalame ne kaɗai yake isar da saƙon so ba. Magwajin farko ido ne, sannan alamun so su fara bayyana. Nuni kuma sai kuma kamar yadda ka tako ka zo yanzu.
A lokacin da na so maganinki, ba iyaka zuciyata kwarjininki ya ratsa ba, har da naman jikina da jinin jikina. Amma ya kike gani idan har ƙawarki ta gane?
Ba za ka gane wani abu guda ɗaya ba. Ni tun yanzu na riga na fada cikin shauƙin sanka. To idan na sake zurfafa ya sanyi da rayuwata.
Kai na fi ƙauna na sa a raina darling.
Dama Sadiq, na Allah, idan ba za ka damu ba, muna da biki ne? Ina so ka ban 50,000.
Biki? 50,000 kacal.
Ai ina son ka, ban son ka sha wahala da yawa.
Kulu, ba 50,000 ba. Zan iya baki abin da ya fi 50,000 tunda ni na ga kayan 50,000 ɗin.
Allah.
Baki da matsala. Mu tafi mota in baki.
To, yaushe ne za a saka ranar?
Ai ni Kuluwa na bala'in matsuwa ne in ga an saka an yi bikin nan ma zan ce miki ne ko yaya ne saboda tsabagen zakuwa da na yi. Dan tsantsan san da Nura yake nuna min, na zaku in ganni a gidansa.
Kai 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 kai, gaskiya na taya ki murna. Kin san mene? Sai na hango ki cikin dola. Ga gida mai sanyi, ga mota, ga komai da komai. Kai, a nan faskin ɗinki zai canja, wallahi.
Haba Hajiya, ya kika gani yanzu? Ke baki ga inda nake wani haskawa ba ne na ƙara wani fari?
Gaskiya ne. Ai za ki sake fitar da kala.
A'a, yan tsabagen yanda yake jiƙa ni da naira ne tun a waje kafin ma in shiga gidansa fa ke.
Yadda kike gaya min sauran naki. Nura ko? Gaskiya kamata ki haɗan da Nuran mu gaisa. Irin wannan kula da ke da yake haka? Ai kawai kula da mu yake gabaki ɗaya.
Kar ki damu, gobe zai zo. Kina ji? Idan ya zo, sai ki zo gida sai ki same ni sai in haɗa ku don ku ga juna sai ku gaisa.
Allah! A to, me zai hana? Gaskiya ka.
Yanzu ina jiran ki, gobe sai ki zo ku haɗu ko ba haka ba?
To kin ga shafa shafa maka kenan, ni ma an samu irin naki, shafa shafa.
Na shafa ki da alheri.
Ai yan talla za mu fara kawo.
Allah malam, fito mana da kuɗi da Allah. Ka je kana ne ke kuɗi sai ka ce da Allah fito da su. Fito.
Bari in raba mana.
Kaga, kawo kuɗin nan.
To.
Ni ne shugaba ko?
Eh.
To a bani in raba kowa in bashi kasan shi.
A ai kai ka fi shi ƙoƙari.
Amma dai kafin a raba ya kamata a fitarwa da waɗanda suka ba mu kaya aro, kamar mai wanki da guga da kuma wannan wayoyin da muka ara da motar da muka hau. Nawa ya kamata a fara cire musu?
Mai musu rufa-rufa. Kawai kamar rufe su rufe.
Kai sa mara imani ne kai. Mutanen nan su ɗau wayarsu su ba mu, su ba mu kaya, su ba mu mota mu tuka oga yayi kyau. Ba za a iya ɗauka. Oga, kowane mutum ɗaya a ɗau naira 10,000 a bashi. Kalas.
Haba 10,000 goma.
Eh, 10,000 goma.
Su suka kyankyashe mu kenan kura da bugu gardi da kwashe kuɗi bautar su muke yi. Uku uku za a
Da Allah kama mutane shi da Allah. Ba laifinka ba ne? Ka faɗi manyan kuɗi ka je ka tsaya a naira 80,000. An tsaya kuma za a yi kasafi ka tsaya kana wani yunwa akan wannan harkar. Da haka abin da idan aka ba 10,000 goma a nan, abin da zai rage naira 50,000.
Eh. Eh.
Da haka zan ɗauki naira 30,000 zan ba ku naira 20,000 ku raba. Period.
A oga, in kai haka kuma ko da yake to abin da za a yi yayi hakan. Yanzu ɗau 25,000.
Ni kaman 15. Shi ba wata wahala ba shi naira 10,000 yayi.
Wallahi kai da shi ba ku da imani. In laɓe in dinga kiran waya, waya ta zama busy, lalle a yadda babban mutum ne shi don. Kuma sannan yanzu a ce za a yi rufa rufa a ban 10.
Wai waye ije nemo wayoyin nan ne, waye nemo motar da ka hau, waye ya nemo suturar da ka sa. Ni yanzu ba a duba wahala ta ba, sai kawai mutumin da ya koma gefe ije ya dinga buga waya ci ne za a ɗauka a haɗa mu kuɗi da shi. To ni ku bani kuɗi, ni kaga oga, ba ni naira 30,000 ɗin mutane ma kusan yadda za ku yi da kuɗin.
Ka gama bige-bigen waya, kai kuma ka aro kaya. Ni da na saka rayuwata a cikin haɗari fa. Na je gun da na yi wannan acting ɗin, idan da an kama da guduwa za ku yi ku bani dukan ku.
Ni kuma da ne ƙarya zan shiga wutar na gobe kiyama fa.
Wannan kai da Allah ai.
Na yi mai ƙarya ɗan wuta ne.
Kaga, tunda abin ya zama haka, na ga alama akwai yunwa a cikin harkar nan. Bai ma kamata a ce mun raba kuɗin nan ba. Idan aka cire wa waɗannan waɗanda muka hayo kayan su kuɗin su a nan. Sauran kamata ya a ce mun gyara ɗakin nan. Saboda bai kamata a ce mu riƙa zama a guri sai ka ce aladu ba. Waɗannan gurin ya za a ce bil'adama ne ke kwana a wannan wurin. Ko ba haka ba?
Kana ji, idan ka samu harkar da za a samu kuɗaɗe masu nauyi masu tsoka, sai a yi gyaran ɗaki na baitan da kake magana. Amma yanzu ba a nemo ba wannan a kasa kowa ijiwar ka tafi aljihunsa.
Yayi wannan muna tare da shi. Yanzu oga abin da za a yi yunwa.
A
Oga.
waye dan yunwa?
Ni ba ni 30,000 ɗin mutane duk yadda ta kaya dai kawai sai aka.
Ai dole ya matsa a bashi 30 ɗin mutane dan fito ne ai.
Ban gane fito ba.
Wallahi tallahi duk yake so ya mutane.
Oga, in ya ƙara kira na ɗan fito, na rantsi da Allah sai na tona mana asiri. Kaga kuɗin nan ka bani 30,000, naira ba zan cire a cikin kuɗin mutanen nan ba zuwa zan ba su. Ni ba azzalimi ba ne, Allah ya sani.
Wallahi ƙarya ke kwastan zai, billahi allazi la ilaha illa huwa kwastan.
In ban wannan yaron duka a gidan nan ba Allah ya tsine mu.
Kana so ka cin an bashi akwai abin da zai cire a ciki?
In ƙarya yake mun, so yake halan da.
Soyayya ƙauna ce kowa dalin, dalin. Ke da ke gani.
To, Nura. Wannan ita ce Kulwa, ƙawata, wacce na daɗe ina bata labarinka. Shine na ga ya dace a ce na haɗa ku saboda ku gana, don ba ni da kamanta kaf cikin ƙawayena.
Allah sarki, ga alama na. Sannu malama Kulwa, ya kike? Gaskiya na ji daɗi. To yaya malama Kulu, na san lokacin da take baki labari na, kina ta ƙoƙarin ƙiyasta yadda za ki ganni ko? To ai na san halin ku na mata ne Kulu, shi yasa na faɗa haka.
To ai kai baka sani ba, yanda aka misalta min kai da na zo na ganka sai na ga kafi haka. Inda za a bari na fitar da macen da tafi kowace mace dacen saurayi, da sai in fitar da Maryam saboda haɗuwarka.
Gaskiya wannan irin yabon da ta maka ya kamata ka biya ta.
To Kulu, kin ji abin da Gimbiya ta ce, faɗi ko nawa ne zan biya ki.
Ba wasu miliyoyi ba ne, kawai na san ba za ka iya biya na ba, saboda na san ka sayar da abin da nake buƙata a gare ka.
Shikenan Kulu, na baki dama faɗi ko me zan biya ki da shi.
Ni abin da nake so ka biya ni da shi shine kawai ka ji tausayin zuciyar da take muradinka, da ta kamu da son ka, wanda da tun can bata san da kai ba. Shi kawai nake so kai. Sannan kuma ga ƙawata Maryam ta faɗa min yadda kake son ta da kuma yadda kake kula da ita. Manufata ka kare riƙe ta gamgam kuma ka ji tausayi kuma ka duba duk wani abin da ya faru ka ɗauka akan cewa kawai ƙaddara ce. Idan kai haka ka biya ni.
To, na gode Kulu, insha Allah kuma zan biya ki da wani.
Ni ma na gode.
Ke da ke gani na saka a cikin rai sai ki zaɓa dalin. Soyayya ruwan zuma ƙauna ke sani shanuwa farin cikin rayuwa cika buri.
A yanzu ma nake fitowa daga gidan oga. Wallahi. Oh, kar ka damu. Nan da minti 5.
Za mu haɗu. Okay. Hello?
Kulu ce. Na samu lamban ka ne a gurin Mariya. Da fatan dai sakota ta iso gare ka?
Eh, na gani amma ina buƙatar cikakken bayani.
Bayani na tafe yake da wasu saƙonni wanda da farko za su caza zuciyarka. Amma idan za ka yi hukunci da adalci, dole ka yi wa mai bacci uzuri. Dan ya bari akuya ta ci garin da aka bashi ajiya? Kamar yadda babu hukunci akan mai taɓin hankali, haka zalika babu hukunci akan wanda makantansa ta kama shi. Tun da na fara ganin ka, miliyoyin ƙauna da sanka suka fara yawo a cikin jinin jikina. Na yi ƙoƙarin in ba wa zuciyata haƙuri, amma abin ya tattara. Hakan yana nuna ba ni na kaina ba, wannan ƙaddara ce. Ko da ba za ka so ni ba saboda ƙawata, to don Allah ina roƙonka, ka sa ƙaunata a cikin zuciyarka kuma ka amince da ni. Ka ji? Ka amince? Ni ce wanda na kamu da sonka tun a kallon farko, Kulu. Hello?
To ai ba mu gama magana ba kin kashe. Na ji dukkan kalamanki kuma gaskiya na tausaya miki. To amma idan na amsa miki, yaya matsayin zai kasance a wajen ƙawarki?
Za ka ce baka kyauta mata ba. Amma don ka ɓata wani rai kuma ka yi kyautar rai, ai ba aibu ba ne.
Kulu kenan, to shikenan, na gode. Sai mun yi magana.
To don Allah ina roƙonka, ka sa ƙaunata a cikin zuciyarka kuma ka amince da ni. Ka ji?
Ni da ke kasance tare, darling, alkawar
Ka amince? Za ka ce baka kyauta mata ba. Amma don ka ɓata wani rai kuma ka yi kyautar rai, ai ba aibu ba ne.
Kowa darling, ni ma darling, haka ke ma darling.
Mukullin da ka sa ka buɗe zuciyata, ka dawo ka rufe ta. Haka da mukullin na je na jefa ta a ƙarƙashin teku. Wannan yana min nuni da cewa babu wanda zai samu kullum balle ya zo ya buɗe har ya shiga zuciyata. Tsabagin da nake son ka, nake ƙaunar ka, da begen da nake maka. Ba na ƙaunar na sake ganin wani namiji a fuska na ya zo min da zumman yana so na, shi sa ma ne ya cilli da mukullin.
Kulu, Kulu. Ai yanda kika tattara hankalinki da kuma yanda kike duba da irin salon soyayyar da kike burge ni da shi, shi yake faranta min rai a koda yaushe. Wannan shi yasa na hakikance cewa kullum burina ki zamanto mai ɗaki na. Ko ba ka?
Wallahi gaskiya haka ne, saboda duk duniya, duk duniya ba na kallon kowane namiji akan namiji da in ba kai ba.
Eh. Haba Kulu.
Tsabagen ƙauna da so da nake maka a rayuwata.
To, abokina.
Kana ina?
Wallahi ka ganni a gadin ni da Kulu. To ka zo mana ku gaisa mana.
To ga nan zuwa.
To shikenan sai ka zo.
Wane ne kuma?
Abokina ne Abba da nake miki bayani.
To.
Eh, zan ce. To ai abin da sai. A ɗauki mana, ba wani abu.
Kowa ɗan uwanmu ne ma. Ranka ya daɗe.
Tare da naki. Ya gida, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Kin san tun ranar da na tafi na barki na kasa ba wa zuciya ta haƙuri.
Ni ma haka. Ka ga wahalan da na sha kuwa? Riƙe min
Wai da wa kike magana ne?
Ka ji ka ko biyu ne?
A ni kaɗai ne ai.
To me yasa kake tambaya?
Wai da ni kike ne?
To da fa ka san me nake kallo yanzu?
Ina jin ki, sai kin faɗa.
Abin da zuciyata ta fi so gani gashi. Ko da shike dai baya kusa da ni. Amma ina fama da begensa.
To ta ina zan matso kusa da ke?
To ba matsala. Me shi za ka zo?
Yanzu zan je gurin abokina, amma in na dawo zan zo sai mu haɗu ko?
Sai na ganka.
Okay dear, bye bye. Alright, love you.
Kula kina irin waɗannan kina waya fa kike yi.
Soyayya ƙauna ce kowa darling, darling. Ke da ke gani na saka a cikin rai sai ki zaɓa darling. Soyayya ruwan zuma ƙauna ke sa nishaɗuwa farin cikin rayuwa cika buri. La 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 la, darling.
Wato abu biyu suna burge ni. Na farko, irin kulawa da kuke bani. Sannan na biyu kuma abinci mai daɗi.
Musamman ma a lokacin da kake jin yunwa.
Ai kaji, na san dama za ki ɗauka cewa santi nake. Tun ba santi nake ba, gaskiya na faɗa.
Bayan godiya da yabawa, ba aibu a cikin maganarka, illa ƙara ƙarfin gwiwa a gare ni, domin in ƙara himma a gurin dafa maka abinci mai daɗi.
Wai yanzu kina nufin akwai abincin da zaki dafa da yafi wannan daɗi?
Ko shakka babu.
Tab idan. Lallai ko babu wata cancanta a ce mata sarauniya sai ki.
Kaga, ka ci abincin ka kada ka ƙware.
Kin ga Farida, ni fa na gaji fa da zama anan, sai magana nake miki kina ce mm mm mm. To ya haka ne? Gaskiya ni na gaji wallahi, in ba ki zo ba ni sai in tashi in yi tafiya ta. Ke fa, ke wallahi yar wahala ce, wai ga kirin da ki sai ina ta wai sun kati na, ni ban san haka dan Allah.
Ai ke babba ce. Bai kamata ki maganan kati. Sorry, ya aka.
Lafiya kalau, kin san wani abu? A'a. Da a ce ban ganki yau ba, wallahi gidanku.